Wato ni da tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin inda mutum ya je zance aka fito masa da rake aka ce ya sha ba.
Wallahi kawai ji ne ka aiko kira na, ni kuma ina cikin shan shi sai na ce bara in to maka da shi, na ji raken yana da zaƙi.
To ai shikenan. Ban sani ba ko raken ƙauna ne, bari dai in sha in ji ko zan ji zaƙi a cikin zuciyata.
Kuma dama dai akwai abin da nake so na faɗa maka.
To ina jin ki, ya akai?
Dama abin da ya sa na ce ka zo, wasu 'yan buƙatu ne suka taso mun guda biyu. Ina so in faɗa maka amma dai kawai ka bar shi.
A'a, ke fa kina da damuwa. Wani lokutan sai ki ce mutum idan ya zo akwai magana da zaki faɗa masa. Amma kuma idan aka zo sai ki ta faman ƙumbiya ƙumbiya, menene? In baki faɗa ba za ki faɗa ba.
To, dama dai kayan kwalliya na ne suka ƙare. Shi ne na ce in ka zo zan faɗa maka.
To ke matsalar ki idan za ki faɗa mutum abu sai kin ta ƙwangwaba kwan baya. In baki faɗa min abu ba yanzu wa za ki faɗa wa? To nawa ne kuɗin kayan kwalliya?
10,000 ne baya.
Kayan kwalliya 10,000.
Eh, sai kuɗin turare da man shafawa 7,000.
Eh? 17,000 kenan.
Sannan bikin ƙawar nan tawa Zainab.
Kuma?
Eh, ranar Lahadin nan mai zuwa ne.
Shi kuma nawa ne kuɗin ankon?
13,000 ne. Sai kuɗin.
Ko kuma eh?
Me ya faru?
Tsakuwa na tauna.
A raken?
Eh, ina jin wannan raken ne mai ƙauri. Kina ji? Da Allah tsinken sakace za ki ɗauko min a gidanku.
Me za ka yi da shi?
A tsakuwa zan cire.
Shikenan, bara na samo maka.
Billahi lazi garan tattara na ina a ƙofar gidan nan. Na fahimci yarinyar nan idan na ƙara minti 30 a gurin nan jari na ma ya ta lissafa min su kaf ta karɓe su.
Whoa!